السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an ganmu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To bayan haka, ‘yan uwa, Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, ga faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa ka ji daɗi, a maimaita ka ji daɗi, a nanata, a jaddada, a sake tisa ka ji daɗi, to sai Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, wato muna ci gaba da tarihinmu na Annabi Sulaiman, ɗan Annabi Dawuda alaihimus salatu wassalam. Allah subhanahu ta'ala ya ba Annabi Sulaiman mulki wanda Allah bai ba wani a duniya ba tun daga Adam har isuwa wato tashin alkiyama. Allah bai ba wani mulki irin mulkin Annabi Sulaiman alaihi salam ba. Allah subhanahu ta'ala ya yassare masa wato aljanu, mutane, dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika, kai hatta ma iska. Allah subhanahu ta'ala ya yassare wa Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Allah ya ce mana wal Sulaiman riha, ai mun ba wa Annabi Sulaiman iska, in ji Allah subhanahu ta'ala, ya ce guduwa share warahawa sharin, wato za ta yi tafiyar wata guda da Annabi Sulaiman, haka zalika in za ta dawo za ta yi tafiyar wata guda, Annabi Sulaiman yana kanta tare da shi da wato mutanensa baki ɗaya. Allah subhanahu ta'ala ya ba shi wannan mulki. Annabi Sulaiman bayan wato ya gama haɗa fadarsa, an yi mar wannan dadduma, sannan an ƙera masa wannan kujera ta mulki. Annabi Suleiman ya ɗebo wato dabbobin daji, ya zube zakuna da damusoshi da kuraye daga gabansa ta dama haka, ya ɗebo wato irin su ƙaraƙando, irin su wato ɓauna, su giwa, ya zube su daga ɓangaren hagunsa. Annabi Suleiman a bayansa aljanu ne, dakarun aljanu ne a bayan Annabi Suleiman. A gabansa kuma annabawa ne a gaban Annabi Suleiman, sannan ga mucizai. Annabi Suleiman ya kira wato ɗawisu, alhuda-huda, ya kira mikiya, ya kira shawo, ya ce su miƙe sama kan Annabi Suleiman simar rumfa, wato simar inuwa shi Annabi Suleiman. Kaji saboda tsabar mulki.
Waɗanda suka yi wa Annabi Suleiman rumfa tsuntsaye ne, sakamakon sarakunanmu sai dai a ja lema a zuge. A'a, shi Annabi Suleiman tsuntsaye ne suka yi mar rumfa saboda tsizzar mulki. To bayan nan Annabi Suleiman ya kira wato tsuntsaye barjik, ya ce su yi rumfa a saman wato waɗannan annabawa na fadar Annabi Suleiman da kuma wato malaman Bani Isra'ila, su yi musu rumfa baki ɗaya. Haka suka bazzama fuka-fukansu a sama, suka tsaya cak. Kullum wannan shine aikin waɗannan tsuntsaye a saman Annabi Suleiman. Annabi Suleiman, Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare masa iska za ta yi tafiyar guda wata guda, tafiya da dawowa wata 2. Annabi Suleiman wata rana ya taso a iska yana tafiya, ya zo wucewa ta saman wato wata gona da ta kasan idan Annabi Suleiman ya zo wucewa ta saman gona akan wannan iskarsa ba, wato ko wannan ganyen gonannakin nan ba sa marasa, ba sa kaɗawa, saboda mu'ujiza da gwanintar Allah. Ai Annabi Suleiman ya zo wucewa ta saman wata gona, akwai wani manomi yana noma, kawai sai ya ga wato wucewar Annabi Suleiman, sai ya ce, kai, gaskiya Allah subhanahu ta'ala ya bawa Ali Dauda mulki mai girma. Ai iska sai ta ɗibo maganar wannan wato manomi, sai ta kai ga kunnen Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ya ji maganar wannan manomi yana sama akan iska, gashi a ƙasa. Annabi Suleiman sai ya dawo, sai ya sauko daga kan iskar, ya ce, ya kai wannan manomi, haƙiƙa na ji maganar ka wadda kai. To ya kai wannan manomi, ka sani fa, tasbihi ɗaya za ka yi wa Allah, idan Allah ya karɓi wannan tasbihin, ai ya fi abin da Allah ya ba Suleiman na mulki. Wannan manomi sai ya ji daɗi, ya yi farin ciki ganin yadda Annabi Suleiman ya ƙwarara masa gwiwa akan in ya tasbihi ɗaya, Allah in ya karɓa, wato ya fi wannan mulkin da Allah ya bashi. Sai yake cewa, kai ya Ubangiji, ka yi gafara, kai rahama ga Sulaimanu Nabiyullah. Annabi Suleiman ya hau kan wannan wato iska, ya ci gaba da tafiya. Yana tafiya Annabi Suleiman, sai Allah ya ce, to ya Suleiman, yanzu za mu yi ma ƙari a kan mulkin da muka baka. Wannan ƙari shine duk tsuntsun da ya magana ko wani ƙwaro, to iska za ta ɗauko wannan maganar, za ta isar zuwa gare ka. Annabi Suleiman ya gode wa Allah. Shi ya sa ma Allah ya ce mana, Annabi Suleiman ya ce, ya ayyuhan nas ullimna mantiqat ɗai, ya ce, ya ku mutane, haƙiƙa fa ni an sanar da ni wato kukan tsuntsi idan ya tsuntsu ya yi magana, na san me ya ce a cikin wannan kukan nasa. Ai kuwa sai ɗawisu ya tashi gaban Annabi Suleiman, ya kaɗa fuka-fukansa ya kuka. Annabi Suleiman ya ce, ya Bani Isra'ila, shin kun san abin da ɗawisu ya faɗa a cikin kukansa? Suka ce, a'a ya Suleiman, ba mu sani ba. Ya ce, to abin da ɗawisu yake faɗa, cewa yake kama tudinu tudanu, abin da kai shi za a yi maka. Haka ɗawisu yake faɗa. Sai alhuda-huda ya tashi ya kaɗa fuka-fukansa ya yi kuka. Sai Annabi Suleiman ya ce, ya Bani Isra'ila, kun san abin da alhuda-huda yake faɗa a cikin kukansa? Suka ce, a'a ya Nabiyullah. Ya ce, to abin da yake cewa, man layar ham layar hamu, duk wanda baya jin tausayi, to shi ma ba za a ji tausayinsa ba, ko kuma Allah ba zai ji tausayinsa ba. Wannan hadisin Annabi alaihi salatu wassalam ne. Kai baka tausayin yara ƙanana, baka tausayin mata, baka tausayin manya, baka tausayin mai ƙaramin ƙarfi, baka tausayin dabba, tsuntsu, ƙwaro. Kai baka da tausayi, komai ka tashi abin da zuciyarka ta raya ma na mugunta shi za ka yi. To ka kiyayi kanka, ka ji abin da Alhuda-huda yake faɗa, kuma ma hadisin Annabi ne alaihi salatu wassalam. Man la yarham to la yarhamu, wanda baya jin tausayi shi ma Allah ba zai ji tausayinsa ba. Kuma ma idan mutane suka gano ba ka da tausayi, ka ci zalin ɗan gidan wane, ka ci zalin wane, ka ci zalin kaza, to su ma fa ba za su tausaya ma ba. To wannan shine ƙa'ida. Sai wani tsuntsu ana ce masa Sardu a fadar Annabi Suleiman ya tashi ya kaɗa fuka-fukansa, ya yi kuka. Annabi Suleiman ya ce, ya Bani Isra'ila, kun san me wannan tsuntsun Sardu yake cewa? Suka ce, a'a ya Nabiyullah. Sai Annabi Suleiman ya ce, abin da yake faɗa a cikin kukansa, istaghfirullah ya mazunub, ku nemi gafarar Allah ya ku masu zunubi. Shi yasa Allah ya ce mana, wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa haka fa Allah ya ce mana, wa yaj'al lakum anhara. Allah subhanahu wataala ya ce ku nemi gafara ta, ni zan gafarta muku. Idan na yi muku gafara, menene zai faru? Yursilis sama alaikum midrara. Allah ce sai in saukar muku da ruwa, sama ta kece, ai ta ruwa mamako, ƙasa ta yabanya, ta yi koriya, ‘ya'yan itatuwa su fito, amfanin gona ya fito, a samu wadatar abinci, a fita daga ƙangin yunwa. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce, sannan in buɗe muku ƙofofin cinikayya, in buɗe muku ƙofofin arziki, ai ta samun kuɗi, ana samun harkoki, ana business, ana abubuwa na hada-hadar wato cinikayya. Allah ce sannan in ba ku ‘ya'yaye duk a ƙarƙashin istighfari. Amma sai ka ga idan mu ‘yan da'irar Shehu Tijjani, in mun zo mun yi da'ira, muna astaghfirullah allazi wallazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, astaghfirullah allazi wallazi la ilaha, sai wasu su koma gefe ana kaga ‘yan bid'a can sun taru suna istighfari, suna salatin Annabi, suna hailala. Wa ya sa su? Ai wannan bid'a ne, Annabi bai ba, ai kaza, ai kaza. To wannan istighfarin da muke yi, ai Allah subhanahu ta'ala yana kallon mu ne idan zai zazzago wani ibtila'in da wani musifar da wani bala'in da wata annobar, idan Allah ya kalli masu istighfar, Allah sai ya ɗauke. To shi yasa wato abin da Sardu yake faɗa, ya ce istaghfirullah ya mazunub, ku nemi gafarar Allah ya ku masu zunubai. Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam baya laifi, bai ma taɓa laifi ba. Allah ya ce wato inna fatahna laka fatahan mubina, ya Annabi Muhammadu, haƙiƙa ne ma buɗi buɗi mabayyane. Allah subhanahu wataala ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Allah ya ce to abin da kai a baya ba kai ba, to an gafarta ma, wanda za ka yi gaba babu shi, ba za ka yi ba ma an gafarta ma. Shi Annabi alaihi salatu wassalam duk da haka Annabi ya ce kullum ina istighfari 70, a wata ruwaya 100. Haka fa Annabi. To idan Annabi da bai taɓa laifi ba, ba kuma zai yi ba, in ya yi istighfari 70 ko 100 ko sama da 70, to mu da muke da zunubai nawa zami? A hadisul qudusi Allah subhanahu wata'ala cewa ya da Annabi, wato ya ku bayina, haƙiƙa ku fa masu saƙona ne dare da rana, to amma ni mai gafarta zunufai ne, ku nemi gafarata sai na gafarta muku.
Shi yasa mu tashi mu ta istighfari. Waɗannan annobobi da ibtila'ai da suka afko mana, istighfari shine zai mana maganin waɗannan bala'ai da musifu. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum. Allah, kai mana afwa, kai mana gafara saboda arzikin manzon Allah alaihi salatu wassalam. To bayan Sardu yayi wannan magana, Annabi Suleiman ya ce to abin da yake faɗa cewa yake istaghfirullah ya mazunab. To bayan wannan Sardi ya kuka a gaban Annabi Suleiman, sai wani tsuntsu da ake ce mai ɗiɗawa. Wannan tsuntsu ya tashi ya bazama fuka-fukansa ya yi kuka. Sai Annabi Suleiman ya ce, ya bani Isra'ila, kun san me wannan tsuntsun ɗiɗawa yake faɗa? Suka ce a'a ya nabiyullah. Cewa Annabi Suleiman sai ya ce abin da yake cewa a cikin kukansa, kullu hayyan mayyitun wa kullu jadidun balun. Annabi Suleiman ya ce abin da yake faɗa a cikin kukansa, kowane mai rai to fa matacce ne. Allah ya ce mana kullu nafsin za'iqatil maut. Allah ce kowane abu mai rai sai mun ɗanɗana mar yaya mutuwa take. Kuma sannan duk abin da ya zama sabo, kana ganin kyansa, yana ƙawa, yana ƙyalli, yana kwalliya, a kwana a tashi za ka ga ya tattake, ya tsufa. To tsari ne, kai ma da ba haka kake ba, a kwana a tashi gashin kanka zai furfura, alamar wato tsufa ya zo ma, fatarka za ta yi yaushi, ƙashinka zai yi rauni, namanka zai lankwame. Da za ka yi tsalle, ka yi guduma, ka dire, amma sai a wayi gari bayan ka ya rankwafa, sai da ɗan taimako, wato sanda. To wannan wa'azi ne, ka kiyaye. Idan kana jin nagarta, in kina jin nagarta, akwai ranar da tsufa zai zo. Haka wannan tsuntsu ɗiɗawa yake faɗa a gaban Annabi Suleiman. Sai wani tsuntsu ana ce mar Kiɗaf, sai ya tashi gaban Annabi Suleiman ya kaɗa fuka-fukai ya kuka. Sai Annabi Suleiman ya ce, ya bani Isra'ila, shin kun san me wannan tsuntsun yake faɗa a kukansa? Suka ce a'a ya nabiyullah. Sai Annabi Suleiman ya ce ƙaddumu khairan tajiduhu. Ya ce abin da ke faɗa a cikin kukansa shine ku gabatar da alkhairi, da sannu za ku tsinci wannan alkhairin a gaba. Ka ji abin da wannan tsuntsu yake faɗa. Sai hamamatun, tattabara, sai ta tashi ta kaɗa fuka-fukanta gaban Annabi Suleiman ta yi kuka. Annabi Suleiman ya ce, ya ku bani Isra'ila, kun san me tantabara take faɗa idan ta yi kukanta? Suka ce a'a ya nabiyullah. Ya ce to abin da tantabara take faɗa a cikin kukanta cewa take subhana rabbiyal a'la mil asmawati wal ardi, mil asma'i wal ardi. Allah, wato tasbihi, tsarki ya tabbata ga Allah, wato cikin sammai da kuma cikin ƙasai. Haka tantabara take faɗa a cikin kukanta idan tantabara ta yi kuka. Annabi Suleiman yake gaya wa bani Isra'ila. Sai wato alƙiɗa, tsuntsu ne shi ma, sai ya tashi gaban Annabi Suleiman ya yi kuka, ya kaɗa fuka-fukai. Annabi Suleiman ya ce, ya bani Isra'ila, kun san me wannan tsuntsun yake faɗa, alƙiɗa, a kukansa? Suka ce a'a ya nabiyullah. Sai ce to abin da ke faɗa a cikin kukansa cewa yake man sakata salama, wanda ya shiru ya tsira. To ba sai an ce ka ce ba sannan a ce ka ce? Ai in baka ce ba, ba za a ce ka ce ba. To haka ƙa'ida take. Duk mutum mai yawan shiru-shiru, to za ka gan shi kuɓutacce ne a cikin mutane. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance wato mai yawan shiru-shiru ne shi manzon Allah. Baya yawan magana kaza kaza.
Kuma tsaya ka ji ɗan uwa in gaya ma, duk mutumin da kaga ya fiye surutu, ya fiye karaɗi, zance ratatatatata, ka tsaya ka auna, za ka ga mafi akasarin zancensa akwai ƙarya a ciki. Ƙa'ida, duk mutumin da yake yawan surutai barkatai, akwai ƙarya a cikin zantukansa. To bayan wannan alƙiɗa ya yi wannan kuka a gaban Annabi Suleiman, Annabi Suleiman ya ce abin da ke faɗa a cikin kukansa, wanda ya shiru ya tsira. Sai wani tsuntsu ana ce masa al'anƙa'u, anƙa'u kenan, kawai sai ta tashi ta yi fiffike gaban Annabi Suleiman, ta kaɗa fuka-fukanta, ta yi kuka. Sai Annabi Suleiman ya ce, ya ku bani Isra'ila, shin kun san me wannan tsuntsun take faɗa a cikin kukanta? Suka ce, a'a ya Nabiyullah. Sai Annabi Suleiman ya ce, abin da take cewa, wailun liman duniya hammahu, wato kaico, kaico ya tabbata ga wanda ya fuskantar da wato fuskarsa ga duniya, bai da wata buƙata ta lahira, shi dai Allah ya bashi duniya, Allah ya bashi kuɗi, ya gina gida, ya yi mata, ya yi kaza, ya yi kaza, baya tunanin lahira, tare da cewar lahira nan ne gidan dahir, nan ne gidan zama. Wannan duniya ai ƙararriya ce, fararriya ce, ƙararriya ce. Amma in ya tashi addu'a sai dai ya ce, rabbana atina fid duniya, Allah ka ba mu mai kyau a duniya, amma lahira shiru. A'a, in za ka yi addu'a ka ce, rabbana atina fid duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan, sannan waƙina azaban nar. To ka roƙi duniya, ka roƙi lahira. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, wato ka so duniya kamar ba za ka mutu ba, amma ka so lahirarka kamar gobe-goben nan za ka mutu. Ala gafarta malam, idan aka ce mala'ika ya zo ya ce, to wane, e, gobe za ka mutu, ai ina tunanin idan ka faɗi kai sujjada, ba ci ba sha sai kuka, ba za ka ɗago ba sai ka ji tukwane a kanka. Saboda me? Fargabar alƙiyama ta ishe ka. To shi yasa duk wanda bai tunanin mutuwa, bai tunanin wato lahirarsa, da na sanin da zai sai ran da ya ga goshin mala'ika Azara'il ya danno zuwa garar, to a nan zai ji da Allah zai ba shi aron minti ɗaya, to da zai iya gyara abin da ya kuskure a baya, amma ina, lokaci ya ƙure. To ka ji abin da anƙa'u take faɗa. Sai Baz shawo kenan, da ka ji an ce da wato Sidi Abdulkadir Bazallahi, wai shahon Allah kenan. To wannan Baz shawo ya tashi gaban Annabi Suleiman, ya kaɗa fuka-fukai, ya yi kuka. Sai Annabi Suleiman ya ce, ya bani Isra'ila, kun san mai shawo yake faɗa a cikin kukansa? Suka ce, a'a ya Nabiyullah. Sai ce cewa yake, subhana rabbiyal a'ala wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki, godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji maɗaukaki. In jiwa in ji shawo. Sai wato Datfa'u, shi ma tsuntsu ne a gaban Annabi Suleiman, ya tashi ya yi kuka, ya kaɗa fuka-fukai a gaban Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ya tashi ya ce, ya bani Isra'ila, kun san me wannan wato Dafa'u yake faɗa a gaba yake faɗa a cikin kukansa? Suka ce, a'a ya Nabiyullah. Annabi Suleiman ya ce abin da ke faɗa a cikin kukansa, subhana rabbiyal quddus, tsarki ya tabbata ga Ubangiji matsarkaki sarki. Haka yake faɗa a cikin kukansa. Bani Isra'ila suna mamakin Annabi Suleiman. To fa sai wani tsuntsu da ake ce masa Usfuro. Usfuro ya tashi gaban Annabi Suleiman, Ya kaɗa fuka-fukai, ya ce, Annabi Suleiman ya ce, "Ya bani Isra'ila, kun san wannan tsuntsun me yake faɗa a cikin kukansa?" Suka ce, "A'a, ya Nabiyullah." Annabi Suleiman ya ce, cewa yake, "Subhana rabbiyal, subhanal mazkuru bi kulli shay'in." Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ake ambatansa a ko'ina, babu wani bagire da ba a ambatan Allah, babu shi, wala a duniyar musulunci, wala a duniyar kafirci, wala a sama, wala a ƙasa, babu inda ba a ambatan Allah, ka sani ko baka sani ba. To fa, sai wato wani tsuntsu da ake ce masa ƙambiyar ya tashi gaban Annabi Suleiman, ya yi kuka, ya kaɗa fuka-fukai. Sai Annabi Suleiman ya ce, "Ya bani Isra'ila, kun san abin da wannan tsuntsun yake faɗa a cikin kukansa?" Suka ce, "A'a, ya annabin Allah." Sai Annabi Suleiman ya ce, abin da ke faɗa a cikin kukansa, Allah kai azaba, Allah kai fushi ga masu ƙiyayya ga ahli baitu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ka ji abin da ƙambir yake faɗa a cikin kukansa. In Allah wato kai azaba, kai fushi ga masu fushi, ga masu gaba da ahli baitu Muhammad alayhi salatu wassalam. Sai wato addiku zakara ya tashi ya kaɗa fuka-fukansa gaban Annabi Suleiman. Sai Annabi Suleiman ya ce, "Ya bani Isra'ila, kun san abin da zakara ke faɗa a cikin cararsa?" Suka ce, "A'a, ya Nabiyullah." Sai ya ce, to abin da ke faɗa, cewa yake a cikin kukansa, "Uzkurullah ya gafilu, ku ambaci Allah ya ku rafkanannu." Ka ji fa abin da zakara, ko yau ka ji zakara a gidanka in yayi cara, ce ne astaghfirullah, ce ne subhanallah, ce ne wato alhamdulillah, yi salati ga Annabi, tuna wani zikiri ka ambaci Allah, zakara ya tunatar da kai. Shi yasa duk tsuntsun da ka ji ka gani akwai irin kukansa a gaban Annabi Suleiman. Wata rana, wato, waɗannan tsuntsaye sun yi koke-koke, ba iya su ne ba kawai, na ɗan tsakuro wasu daga ciki, aƙalla yanzu na san na faɗi tsuntsu biyar haka ko bakwai a tsuntsayen da suka yi magana a gaban Annabi Suleiman. To, tsuntsayen da suka yi magana a gaban Annabi Suleiman suna da yawa, suna.